Idan mutum ya duba shi aure, idan aka yi shi abun taya murna ne, ana attahani'a, ana congratulating mutum, abu ne na taya murna. Shi yasa muke zuwa an yi aure a yi ta nuna murna, ana taya juna farin ciki, har ana walima. Amma rasuwa kuma abu ne na bakin ciki da jarrabawa da take sosa zuciya, wani lokaci da sa ido ya zubar da hawaye. Idan muka duba ƙarshen ta'aziyya na rasuwa da ƙarshen taya murnan aure, dukkaninsu iri ɗaya ne. Shine idan aka yi mutum rasuwa, za a zo a masa Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, inna lillahi ma a'ata, zuwa ƙarshe, Allah ta'ala ya sa can yafi nan. Ana kammala sai a ce sai haƙuri. Sai me? Sai haƙuri fa. In mutum ya aure, za a zo a masa addu'a, barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fi khairin, a ango ka ji daɗi, a kaza kaza, muna murna. An kammala sai a ce sai haƙuri. Yadda ake gaisuwa na rasuwa, haka ake gaisuwar murnar aure. Menene wato ƙarshen su? Kowanne an kammala sai a ce sai haƙuri. Me wannan ke bayyana mana? Dukkan nasaran aure, in ba a yi haƙuri ba, ba a samunta. Yanzu dukka wani wanda ka gani a duniya ana ji da shi, yanzu ga aran ma mahaddacin Qur'ani iya jan baki, inda iyayenmu da suka haife shi ba su yi haƙurin zama da juna ba, da ba mu samu wannan alherin ba. Manyan limaman harami da ka gani suke limanci, irin su Sheikh Sa'ud bin Ibrahim Shuraim, su Sheikh Sudais hafizahumullahu ta'ala, da makamantan su Sheikh Hudhaifi a Madina, dukkan fa da sakamakon haƙurin aure aka same su. Inda ba a yi haƙuri ba, da wannan alherin bai samu ba. To abun da nake so mu gane shine fa aure alheri ne mai girma, amma ba a samun alherin sai miji ya fi ƙarfin zuciyarsa, mace ma ta fi ƙarfin zuciyarta, an kai tunani nesa tukunna sai a samu alherin. Wannan ya sa taya murnar aure da kuma ta'aziyya na rasuwa, ƙarshen su duka shine sai haƙuri. Ladan rasuwa sai kai haƙuri Allah ya baka. Alherin da ke cikin aure, miji da mata sai sun yi haƙuri da juna Allah ta'ala zai ba su. In ba yi haƙuri ba, ba za a samu wannan ba. Shi sa sharaɗi ne idan ana son alherin aure a yi haƙuri. Haƙurinmu ne yake gajiyawa. Maza haƙurinsu ya yi ƙaranci, mata haƙuri ya yi ƙaranci. Na biyu, kyautata wa juna ya yi ƙaranci. Na uku, tuna alherin juna ya yi ƙaranci. Na huɗu, godiya ga Allah ya yi ƙaranci. Waɗannan su ne irin matsalolin da suke mamaye gidaje a yanzu, ya sa muke samun kanmu a cikin halin kakanikayi. Wajibi ne mu yi ƙoƙarin kyautata wa juna. Akwai misalai da dama na magabata da ke nuna mana haƙurin aure tsakanin maza da mata. Imamu Ahmad rahmatullahi alai yana cewa aqamat Ummu Salih ma'i 20 sana lam nakhtalif ma'aha fi kalimatin wahida. Imamu Ahmad bin Hanbal, imamu ahli sunnati wal jama'a, ya ce na zauna da Ummu Salih iyalinsa shekara 20, ya ce wallahi ba mu taɓa samun saɓani na kalma ɗaya da ita ba a rayuwa, ba mu taɓa zama muna musu ba. 20 years suka yi tare amma ba a yi musu ba. Saboda me? Ba wai ɗaya bai ɓata wa ɗaya rai ba ne, shine idan ɗaya ya ɓata ɗaya rai, ɗayan baya ba da amsa. In ka ga abin da zai sosa maka rai daga wurin iyali, ko ka fita gaskiya, to ka fi ƙarfin dokin zuciyanka. In kin ga abin da zai faru daga mijinki, ko kin fi shi gaskiya, ki fi ƙarfin dokin zuciyanki. Idan kowa ya hau dokin zuciya, to ba za a fahimci juna ba. In kwa za a fahimta, sai bayan an yi barna tukunna a fahimta, a zo a ba wa juna haƙuri. Wannan barnar da kuma lafuzza marasa daɗin, za a shekara 20 ko 30 ana tuno su, don an riga an faɗe su. Mu duba maganar da Ummu Darda da Abu Darda suke. Yana ce mata, idan kin ganni, radiyallahu anhuma, in kin ga na yi fushi ki yi haƙuri. Ke ma idan na ga kin yi fushi zan yi haƙuri, ba zan baki amsa ba, saboda idan dukkaninmu biyu muka haura ba za a fahimci juna ba. Don haka in kin ga na yi fushi ke ki haƙuri, ke ma idan na ga kin yi fushi, insha Allahu ta'ala zan yi haƙuri, ba zan ɓata rai da ke ba. Ko da ka fi iyalinka gaskiya, in ranta ya ɓace, ta riga ka ɓacin ran, so ka da abun wasa, haba gimbiya, haba ummuwa na zo mana, wannan fushi ne, nawa za a sayar mun shi? Zo zan saye shi, a zan sayar maka 10,000, a to na taya 5,000. Ka da abin raha. Ke kuma idan ya mai raha, kar ki tsaya kina bunu ba zan sayar ba, ba haka ake yi ba. In ya mai da abin raha sai ki dan sassauto, ko ba komai ki dan yi murmushi. In kika ga mai gida ya fusata, karki ta to kai me yasa kullun sai faɗa, karki haka.
A haba mai gida, to wannan abu ya za a yi, wannan fushin ya za a yi ne yau na saye shi, yau me zan yi ne tukunna a yi wannan fushin ya tafi? A to sai kin biya, sai kin yi kaza da kaza. To nawa zan biya? A to aikin sai da zaki yi ki biya. Sai a mai da abin raha. In aka yi wannan, to sai ga cikin taimakon Allah Ta'ala an magance matsala. Amma in dai ba haka ake ba, to fushin ba zai kare ba. Dole idan miji da mata suna tare a gane babu ma'asumi. Dole miji zai miki kuskure, dole zaki masa kuskure. Mu duba hadisi cikin Sahihul Jami a mujalladi na 4, hadisi na 171, da manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi ke cewa: "Kullu bani adam khata wa khairul khata'ina tawwabun." Dukkan ɗan adam mai kuskure ne, mafi alkhairi su ne waɗanda idan sun yi kuskure suke tuba zuwa ga Allah Ta'ala. So da haka wajibi ne ki ɗauka mijinki mai kuskure ne, kai ka ɗauka matarka na iya yin kuskure. Amma me alherin? A yafe wa juna, a tuna alherin juna. Banda wannan, ga maza mafiya yawa na fi ba mu laifin a wani ɓangare, ba wai don duka laifi namu ba ne, saboda bisa ga yanayin halittarmu mu ya dace mu fi haƙuri, bisa ga yanayin halittarmu mu ya dace mu fi juriya, bisa ga yanayin halitta mu ya dace mu fi haƙuri da kuma yafiya, bisa ga yanayin halittarmu mu muke shugabantan gida, shi kuma babba juji ne. Wasu al'amuran dole kai ne ake so ka nuna tsari na shugabancin da za ka iya mu'amalantar matsalolin gidanka, kuma ka gane cewa duk alherinka a duniyan, ana so a gane mai alheri, babu wanda ya kai alherin da kake a gidanka. Ga hadithin Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa: "Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli." Da kuma wata riwaya: "Akmalul mu'minina imanan ahsanuhum akhlaqan." Wannan hadisi yana cikin Silsilatul Ahadithi Sahiha, hadisi na 284. Kaga me yake bayyana mana? Mafi alkhairunku shine mafi alkhairunku ga iyalansa. In kana so ka zama mafi alherin mutane, to ya zama alherinka ga iyalanka yafi na ko'ina. Kana yafe mata, kana haƙuri da halayenta, kana ƙoƙarin gyara mata kurakurai ta hanyar da ya dace, kana ƙoƙarin kyautata mata, kana ƙoƙarin ba su ɗan kuɗin kashewa, kana ƙoƙarin ilmantar da ita, ta gani a fili cewa tausayin nan na hakikatan ne, ba a baki ba ne, tausayi ne na hakika. Mu gyara gidajenmu, ya zama gidajenmu waje ne da za mu samu nutsuwa, ya zama akwai tausayi da mawadda. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahama, cikin Suratul Rum kenan, aya ta 21. Mu yi ƙoƙari ya zama gidanmu a samu as-sakina, gidanmu a samu ƙauna, gidanmu a samu tausayin juna. Wannan ba zai yiwu ba sai mun yi haƙuri, sai mun fi ƙarfin shaidan akan zukatanmu. Allah Ta'ala ya ƙara mana.